Ministan kula da harkokin shari'a Aliyu Dauda ya ziyarci wurare daban-daban yayin da ya ziyarci gidan kaso na Yamai, kama daga ɓangaren yara matasa, ɓangaren mata zuwa ga ɓangaren maza, sai kuma asibitin da ake kula da 'yan kaso. Inda yayin wannan ziyara ministan ya samu tattaunawa da 'yan kaso kafin daga bisani ya samu zama tare da dukkanin masu ruwa da tsaki cikin lamarin domin duba hanyoyin mafita, inda babban kwamanda da ke kula da tsaron gidan kaso na Yamai, Kwamanda Abdulrahman Futa, ya tabbatar da cunkoson da ake fuskanta.
399 condamnés et
Waɗanda aka yanke musu hukunci su 399, sai waɗanda ake tuhuma da ke zaman jiran shari'a sun kai 496, lamarin da ke nuni da cewa sun kai kashi 416 cikin 100 na 'yan kason da ya kamata su zauna. Ɓangaren maza da ta kamata ya ɗauki mutum 350, a yau yana ɗauke da mutum 772.
Se retrouve aujourd'hui avec 1772 détenus.
Burin ziyarar da shi ministan shari'a Aliyu Dauda ya kai a gidan kason na Yamai shine na ganin halin da 'yan kaso da ma ma'aikata ke ciki da kuma duba hanyoyin da suka dace domin magance wannan matsala ta cunkoso a gidajen kaso daban-daban.
Par rapport au nombre de détenus préventifs, malgré les efforts
Kan abin da ya shafi adadin 'yan kaso da ke jiran shari'a, duk da ƙoƙarin da ake yi, duk da yanayin, sai in ce ya ku shugabannin ma'aikatu daban-daban, sifetoci masu bincike, daraktan kula da gidajen kaso na ƙasa, shugaban kotun ɗaukaka ƙara, babban mai shigar da ƙara na gwamnati da sauran abokan aiki, wannan matsala ce da ke jan hankalin mu duka, musamman ma a yanzu da aka ɗauki sabon matakai na ganin an gaggauta aikin shari'a don rage ɓata lokaci.
Secrétaire général, chers collaborateurs, nous sommes encore interpellés et surtout maintenant avec les nouvelles dispositions procédurales pour aller vite.
Sai dai sauran masana da masu sharhi kan dokokin shari'a sun sha bayani kan wane ne ya kamata a kai ajiya gidan kaso, wane ne bai kamata ya je ba, ko don gudun haddasa irin wannan cunkoso da ake samu a gidajen kaso daban-daban na ƙasar ta Nijar. Wanda a cewar Dr. Atto na Maiwa, mai sharhi kan dokokin shari'a kuma malami a jami'ar birnin Tawa, doka dai ta tanadi komai na game da tura mutum a gidan kaso.
Zama kaso domin jiran shari'a a tsarin doka ya cancanta ne ga waɗanda a lokacin da ake iya neman su domin su amci hukuncinsu ba a same su ba, kuma babu wani na kusa da su wanda zai zama kangare domin samo su a lokacin da kotu take buƙatar su. Irin waɗannan mutane su ne ake kai zaman kaso na jiran shari'a. Amma waɗanda dalilin aikinsu da kuma dalilin harakokin da gare su a cikin ƙasa ba sa guje ba su bar ƙasa domin wani laihi wanda bai taka kara karya ba, irin waɗannan mutane suna iya jiran shari'a a gidajensu.
Ga masana dokokin shari'a dai, daga cikin hanyoyin magance iri-irin waɗannan matsaloli yana da kyau ƙasa ta tanadi horas da alƙalai akai-akai domin su kasance masu yawa da za su tunkari dukkanin matsalolin shari'a waɗanda ake fuskanta da rashin gaggawar yanke hukunci ga masu laifuka, wanda ta dalilin hakan a cewarsu da dama za su samu fita daga gidajen kaso. Sai dai kuma abin jira a gani a nan shine matakin da hukumomin na shari'a za su ɗauka a nan gaba da yadda za a samu sauyi a fannin ci gaba mai amfani, musamman ma a cikin wannan tsari na sabuwar tafiya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.